Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wato wasu kanin jaridunmu na wato wannan satin, inda jaridu daban-daban suka wallafa labarai na satin baki ɗaya. Barkanmu da dawowa, Fatima.
To barka ka dai, Fa'iza. Kuma kamar yadda masu kallo da suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso, wanda kuma za mu shiga cikin sharhi kenan ga dangadan.
Ba shakka.
Eh, to amma kafin dai mu shiga cikin sharhin, ya kamata bako zai gabatar da kansa. Yawwa, sai mu fara.
To, assalamu alaikum. Sunana Shamsuddin Sadis Kazaure. To me zan iya kira?
To, ai na ji ka san kafin mu fara shirin kana cewa kai ma dan jarida ne, wani ne, kaza kaza dai haka. Haka ne, haka ne. To, bari mu duba labarin siyasa, tunda idan muka duba mafi akasari za mu ga dai shine wanda za a iya cewa gaba ɗaya ƙasar tamu ake ta fama da shi kuma yake ɗaukan wuta. To, za mu duba labaran siyasa kamar guda biyu kenan, amma za mu fara da wannan babban labarin wanda jaridar Aminiya ta ɗauka. Idan ka duba, akwai labari da ta fitar wanda ta bayyana hoton wasu manyan 'yan siyasa, manyan 'ya'yan 'yan siyasa wanda suke shirin gadar iyayensu. To, idan ka duba za ka ga dai duk da dai ana ta bada dama, ana cewa matasa su fito takara, matasa su fito. To, amma idan ka duba za ka ga dai a matasan da ake samu 'ya'yan masu hannu da shuni ne, wanda su 'ya'yan talakawa, tunda a jerin hotunan da na gani har yau babu wani dan talaka wanda za a ce gashi ya fito a cikin
wanda za a iya cewa hakan ma zai tsorata su.
Yawwa, ya iya fitowa a cikin jerin takara. Sannan kuma ya kai kake kallon abin ta wata mahanga? Shin kana kallon cewa a'a, siyasan nan ita ma ta fara zama gado ne kamar sarauta? Duba da yadda zaka ga 'ya'yan manyan siyasan suke ta ƙoƙarin da sun ga 'ya'yansu sun sawo kai, sai kaga suna ƙoƙarin cusa su wurin samun manya-manyan mukamai a gwamnati, bayan ga gwamnati har su fara sa su su nemi takara. Ya kake kallon wannan?
To, alhamdulillah, ni abin da nake kallo, bari mu yi duba ga wani karin magana na Hausa ko da ake amfani da shi a yare na Hausa cewa kyan ɗaya gaji ubansa. Ni na ganin kamar wannan kalmar suke dogaro da ita ko suke kallo a matsayin tsarinsu na cewa ya kamata su sa 'ya'yansu ko su sa iyalinsu a cikin harka ta siyasa, kasancewar ita ce sana'a ko ita ce aiki da suka iya suka taso a ciki. So amma a wata mahanga kuma ta al'umma, in har za a yi wa siyasa adalci da hikima, wato akwai rashin adalci a ciki a ce kai ne yau mahaifinka ya kai, ko kai ne ka kai shekara 8 ko 12 ko 17 ana gwagwarmaya irin ta siyasa da kai. So amma saboda rashin duba da yanayin masu tasowa ko mutanen da ake tare da su, ya kasance kaga kamar bai cancanta ka ba da dama ga mutane ko kuma kai me zan kira abin, kai sako wayanda ba su kai matsayin da za su iya yi da kansu ba.
Haka.
Ya ringa kallon kamar kai sai su ringa ganin kamar saka 'ya'yansu ko iyalinsu shine mafita a gare su, ko shine abin da zai sa su dore daga matakin da suke ko daga ni'imar da suke.
Wato kamar kana ganin idan ya zama na cewa mutum shi ya sauka kuma ya zama da cewa babu wani nashi a cikin harka ana dama da shi, za a iya samun matsala.
Kamar hakan ya karayar gwiwa ce a gare shi ko kuma faɗuwa ce a gare sa ko rashin nasara.
To, kana ganin shi sa suke ƙoƙarin cusa 'ya'yansu su ba su dama kenan su samu su ma su fito.
Wannan shine abin da nake hange ko nake tunanin kamar wannan shine madogararsu ko shine hujjarsu na yin na fito da 'ya'yansu da suke ko iyalansu da suke.
To, baka ganin yin hakan, in aka ɗora yin hakan, kamar zai zama na nan gaba wanda ba ɗan kowa ba bai isa ya samu wani mukami ba kenan? Gaba ɗaya abin zai zama kamar sarauta, in yana gidan suwa ne ba sa son ya fita daga gidansu, ya dinga zama a gidansu kenan da 'ya'yansu da jikokinsu za su yi ta cin moriya abin. Wanda ba ɗan kowa ba, wanda kuma bai isa ba, shi bai isa ya kai wannan matakin. Baka tunanin hakan zai jawo?
Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na ce wato idan aka yi mahanga kuma ta al'umma ko kuma ta siyasa a taƙaice, wato akwai rashin nuna ko kuma yi wa ita siyasar adalci a karan kanta ko mutanen da aka yi gwagwarmaya da su. Domin ba mutumin da zai kai wani matsayi na matakin da ya kai gwamna ko shugaban kasa baka ka kallo baka ga wasu mutane a karkashinsa da suka daɗe suna wannan gwagwarmayar tare ba. So idan har zai kasance yau mun zo mun shekara da shekaru, shekara 10, shekara 12 tare muna wahala, maybe akwai ire-ire na sun kai mutum 100 a ƙarƙashinka wanda muke mara maka ko muke ƙarƙashin inuwar siyasar gidanka, sai kasance rana ɗaya ka fito da wata hikima ko rashin hikima Na cewa ɗanka ne ya kamata ya ci gaba daga inda ka tsaya, ko kuma iyalinka ne ya kamata su ci gaba daga inda suka tsaya. Hakan akwai rashin adalci ko kuma akwai rashin yi wa siyasa, ba siyasa haƙƙinta.
Haka ne. To mu kalli rikicin da za a iya cewa yake faruwa a jam'iyyar ta APC, wanda wa'annan 'yan takarkari guda biyu, idan ka duba nan kuma muna maganar wanda iyaye ne suke dora 'ya'yansu akan su tsaya takara. To wannan kuma wanda za a iya cewa shi ma da uban gida ne kuma da wanda za a iya cewa ɗansa, wanda a yanzu za a iya cewa da yana ma da ɗan da shi ma ya kai ƙarfin da ya kawo, watakila da sai ya ce da ma ya san shi ya yi ma wannan tallafi tun farko. Ya kake kallon wannan rikici da yake faruwa tsakanin wa'annan mutane guda biyu? Shin kana ganin cewa ya kamata a ce shi Osinbajo ya yi halacci ko ya dubi dai irin taimakon da shi ubangidansa ya masa ya janye ban masa, koko yana ganin shi ma yana da dama da ya kamata a ce ya tsaya? Duk da dai Hausawa sukan ce wai ana barin halak ko dan kunya. Ya kake kallon wannan tataɓurza?
To, a matsayinsa na ɗan ƙasa wanda yake, wato shi lokaci ne yake nuna cewa me ya kamata kai ko me za ka yi. Mafi akasari za ki ga mutane wanda suke ta fitowa ba su ne a karan kansu suke nuna sha'awarsu ba. Ko da ma ko akwai sha'awar, sukan danne wannan sha'awar tasu. Mutane ne suke zama yi musu tsani ko matakalar cewa ya kamata su fito, la'akari daga yanayin abubuwan da suka yi a ƙasa ko suke yi.
Wane ya tsaya,
Wanda ni a nawa mahangar, kama daga shi jagoran jam'iyyar, wato Bola Ahmed Tinubu, da shi Osinbajo din, ni a na mahangar ina ganin duka su wanda bai cancanci da ya tsaya takara ba. So wannan wani abu haƙƙi ne na jam'iyya da ta tsaya ta duba ta ga waye yake da ya fi cancanta a cikinsu, iya so a bashi dama ya taka rawar ko ya shiga cikin yanayin zaɓen.
Haka ne. To har yanzu dai muna kan batun siyasa. Ya kake kallo kamar yanzu yadda dokar da aka sa wanda ake ganin dukkan wani dan takara sai ya aje mukaminsa kafin dukkan wani mai mukami sai ya aje mukaminsa kafin ya tsaya yin takara ta kowace iri ce, wanda kuma akwai jaridun da suka wallafa wanda akwai wasu ministoci da yawa wanda suna son su tsaya takara, suna son su tsaya takara, amma kuma hanta su dai ta kaɗu ta ruwa, wanda suna ganin kar su zo su yi biyu babu.
Inda ga wani ya zama zakaran gwajin da
ya yi samu wanda ma ya ajiye,
ya ajiye, ya yi ƙarfin hali za a ce.
Lallai kan sai fa ƙarfin hali. Shin ya kana goyon bayan wannan doka da kake ganin ya kamata a ce mutum ya aje din, koko dai a bar mutum akan mukaminsa ya ci gaba kuma da takarar shi?
To, ba a ni ba, a mutane 'yan Najeriya ma ƙwarai da gaske ana goyon bayan wannan doka 100% ƙwarai da gaske. Dalili ko shine, wato shine yanayin da zai ba wa kowa dama ya zama, kin san a wani abu na ƙasar nan da muke ciki, idan ya kasance kana riƙe da wani madafin iko, dole watakila kakan yi zamewa mutane, kakan ba da barazana. Misali, ni ba da mukami, wannan yana da mukami, muke neman kujera ɗaya tare, watakila he jam'iyyar ta fi mutunta wancan wanda yake da mukami. Dalili ko shine maybe zai iya zuwa ya zo jam'iyyar, zo ofis ɗin jam'iyya tare da jami'an tsaro, ana jiniya ko ana wani abu makamantansu. So amma mai da mu ko sintile mu mu zama ɗaya, mu zama daidai, sintile sa daga kan mukamin da yake ya zama
da wani ƙarfin iko da zai amfani da shi.
So shi maybe watakila za a iya samun wata hikima maybe da jam'iyya za ta iya yin adalci a haka. Amma idan har ya kasance an bar mutum yana kan mulkinsa, akwai abin da kai idan baka da mukami ba za a iya yi da kai ba. Watakila akwai zama iri-iri da za a iya kira a jam'iyyance da kai wata ba za ma a gayyace ka ba. So kuma akan aka ce ido
Ido raina ko ido ba mudu ba ya san kima.
Ya san kima, ba shakka.
Dole yau ana higa daki a kula daki da ni a yi abubuwa irin na siyasa, kuma ina neman wannan abun, dole ko da ku akwai wanda bai so na a wajen ba zai iya nuna min a ido ba.
Sosai.
Sabanin shi wancan da ba za a iya barin shi ya shigo ba, watakila duk za mu iya cewa ba ma tare da wani, sakamakon wannan muna tare da shi ko ana abubuwa da shi makamantansu.
Haka ne. To bari mu kalli matsalar tsaro. Idan ka duba akwai maganar da shi mai alfarma sarkin musulmi ya fito ya yi, wanda ina ga tun a satin nan dai da ya wuce ma za a iya cewa Ba sabon labari ba ne, amma kuma still jaridu suna ta ƙara wallafa labarin, wanda yake cewa idan ba a yi hankali ba akan matsalar tsaro, to za a iya cewa ma babu Najeriya a shekarar 2023, wato ba ma za mu iya kai labari ba, za a iya shafe ƙasar gaba ɗaya. Yayin da kuma idan ka duba, zan haɗe tambayoyin ne, shi gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle kenan, ya fito ya magana yake cewa akwai sa hannun wasu manya wurin taimakawa 'yan bindiga da ta'addanci a jiharsa. To ya kake kallon wa'innan maganganun nasu guda biyu, da shi na mai alfarma da kuma shi wannan gwamna na jihar Zamfara da ya fito yake ganin cewa, wanda kuma idan ka duba za ka gama wasu suna zargin cewa gwamnatin ce ma take ma da sa hannu a ta'addancin da to kuma sai labarin ya zo da ban mamaki, shi gwamna ya fito da kansa yake magana cewa akwai wasu manya fitattu, manyan attajirai masu kuɗi wanda su ne suke
ɗaukan nauyin wato ta'addanci.
Ya kake kallon wannan?
To, bari mu fara da magana da shi mai girma sarki mai alfarma sarkin musulmi ya faɗa. Wato ni na yarda da magana shi ƙwarai da gaske, wanda mutane da yawa suna da tunanin irin wannan. So amma abin da ya kamata ni sha ko hangena da nake, wato a yanayin hanyoyin da ake bi wajen yakar su nan masu tada kayar baya, sai nake ganin akwai abubuwan da har yanzu ba a kama hanyar cin nasara ba. Dalili ko shine idan har ka ce kana neman ka sami zaman lafiya a community, jami'an tsaro bai iya wanzar da zaman lafiya 100%. Magana ake ta dole sai kowa da kowa, duk ɗan Najeriya ya yarda cewa ƙasar nan ƙasa ta ce, ko ba dan ni ba, ko dan 'ya'yan da zan bari, ko kanne, ko 'yan uwa, ya kamata in ba da wata gudunmuwa wajen ganin an gyara ƙasar gabaki ɗaya.
Haka ne, ban katse ba. Idan ka duba za ka ga kuma wasu suna ganin kamar cewa ma ai a ta'addancin da yake faruwa da kuma matsalolin da ake samu akan tsaron akwai laifin sarakunan ma a ciki, wanda ana ganin da a ce sarakuna za su shigo cikin magana ka'in da na'in, watakila da an samu sauƙi.
Eh, abin da yake faruwa ta wannan fuskar, ba sarakuna su suke da kunnuwa akalla kaso 65 cikin 100 na samun rahotannin wani bako ne ya shigo gari, ko me gari yake ciki, ko me ake ciki. So amma damuwar shine sukan iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun sanar da jami'an tsaro, kama daga jami'an tsaron da ake kira DSS da SIB da ake kira a gidan dan sanda. So sukan yi bakin ƙoƙarin su. So damuwar shine da abin da aka ce siyasa kamar tafi tafi ƙarfi a kan sarauta.
ƙarfi
Da abin da zaka ga jami'an tsaro ba zai iya yin wani abu da ba gwamnati wacce take son shi. Abin da zai iya yi shine ya rubuta a rubuce a matsayin report ya bayar. Idan gwamnati bata da interest a cikin wannan bayanan da ya bayar din, bayan da za a ci nasara ko kuma a tackling wannan issue din.
To kana ganin a nan kenan ya kamata a ce gwamnati ita ma ta jawo masarauta kusa da kusa kenan don ya zama da cewa Dan kamar kwanakin can baya akwai labarin da ya fita wanda ake cewa in ja baya da aka yi da sarakuna musamman na ƙauyuka da kuma dakatai dakatai da irin dai masu unguwanni da ƙarshe ne ya ƙara sawa abubuwan suke ta'azzara.
Kwarai da gaske.
Shin kana ganin ya kamata gwamnati a ce
ta ƙara matso da su kusa?
Wato wannan shine zahirin gaskiyar ma, domin tsaro ba zai taɓa, ba za a taɓa magance matsalar tsaro a ƙasar nan ba matsawar ba a janyo sarakunan gargajiya jiki ba. Matsawar ba aiki aka haɗa aiki hannu da hannu tare da su ba, za a taɓa cin nasarar shi ba. Domin ni na kan faɗa ko kuma na kan masana sukan faɗa, ba a taɓa cin nasara dole sai da ɗan gari akan ci gari. So da ya kasance ana neman ta za a iya wanzar da zaman lafiya a gari, ba su jami'an tsaro ba su da mutane na kusa na farko da za su fara aiki da su da ya wuce wannan shugabannin gargajiya ko sarakunan gargajiya, kama daga mai unguwa, dagaci, wakilin mai unguwa, hakimi da sauransu. Su wannan mutanen kamar su ne mutanen da ya kamata a ce an kirkiri wata hanya ko wata kafa da za su iya samun sauƙi wajen magana da jami'an tsaro kai tsaye. Sannan ya kasance duk abin da suka faɗa a matsayin shawara ko observation, a kallo wannan abin a yi aiki da shi yadda ya kamata, ba tare da an tsaya ana ta neman izini ko oda zan kira shi ko me zan iya kiransa. Maybe watakila yanzu idan hakimi a gari ya ga abu ya ga misali DSS a matakin local government, DSS ba su da abin da za su iya yi da sauri Dole he sun tura wannan bayanan an kai shi hedikwata, daga hedikwata ya bi su.
Abin da sai ya jan kafa.
Wato kamata a ce akwai wani tsari kenan da an gaya musu za su iya
za su iya ba su wani ƙarfi wanda su ma su iya ɗaukan mataki.
Kwarai da gaske.
To sai shi furucin gwamnan jihar Zamfara, ya kake kallo, wanda idan ka duba 'yan jihar masu fusata, suna ganin gwamnan nan fashi bai musu komai ba, kuma ya kasa kawo ƙarshe akan matsalar tsaro, yayin da kuma sai gashi shi gwamnan ya fito ya furuci yana ganin cewa shi ba ma fa laifinsa, wasu ne ma suke ƙara bawa matsalar abin ƙarfi wurin ɗaukar nauyinsa da ta'addancin. Ya kake kallon furucin shi gwamna Matawalle?
To, za ki iya aminta da furucin 100% saboda wani dalili. Ni a imani irin na ko abin da na yarda da shi shine dan adam babu abin da dan adam ba zai iya yi ba, especially in ya kasance ya samu kai a cikin wani yanayi na yalwata ko na wadata da ta kai wani matsayi. Wato ni ana fahimtar ko ana imanin da abin da na yarda da shi, shugabannin nan wasu akan samu gurɓatattu su shigo cikin yanayi na siyasa su samu dama da za su riƙe wasu madafin iko. To daga lokacin da aka samu gurɓataccen mutum ya ga ya samu abin da yake nema, ni a nawa yardan, ni na yarda da cewa mutum ko dan in har gurɓatacce ne ko kuma mafi akasarin waɗanda ake zaɓa, bari in ɗauki ɗan majalisar tarayya, ni na yarda da cewa duk mutumin da ya zo majalisar tarayya yakan rasa wani imani.
To.
Daga ni a nawa imanin.
Anaka
Dalili ko shine duk mutumin da ya kasance gurɓatacce ne sai ya zo ya samu kansa a cikin wata ni'ima ko wata wadata da ta kai wani matsayi, akalla ni na yarda da cewa duk mutumin da ya shekara ɗaya a majalisa ba imani a ranhi, babu abin da ba zai iya yi ba.
Wato zai dai iya shiga da imanin, amma kuma da ya ɗan ƙara wasu watanni ko shekaru sai ya rasa imani.
Kwarai da gaske, ni wannan
Ko dama harkar dai kawai ta marasa imani ce, gwara ka tantance.
Idan mutum ya kasance ya shiga ciki, yakan rayuwa ta kan canza daga yanayin yadda yake tunani ko yake da before ya shiga. So daga lokacin da ka shiga, dan adam ne na yarda da cewa ko kuma ina da fahimtar cewa dan adam yakan rasa wani imani daga lokacin da kuɗi ya yi masa
yawa Ka san Bahaushe ya ce wai ba a yaban mutum har sai an ga ya kuɗi bai canza ba.
yawa a tare da shi. Gaskiya ne.
To shine wannan.
So saboda haka babu mamaki ba ne dan gwamna ya zargi wasu masu madafin iko da sa hannunsa a ciki. Mutane yanzu an zama mai zan ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin mutane ba abin da ba za su iya akan kuɗi ba. Daga lokacin da mutum ya ga yake samun kuɗi, ya ga ga wata hanya ya samu da zai ba abin da ba zai iya yi ba.
Haka ne.
So amma dai shi a matsayin gwamnati, gwamnati tana da kunne kuma tana da ƙarfi ƙwarai da gaske da takan iya magance matsala cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda matsalar Zamfara ta kai wani matsayi da ya kamata a ce an ɗauki ƙwaƙwaran mataki da za a iya tackling ɗin shi ko a iya
A iya daƙile.
yi mata katanga daga rashin tsaro da take ciki.
To in muka duba nan kuma zaka ji shugaba Muhammadu Buhari ya jaddada wa 'yan Najeriya cewa kada su damu, nan da lokaci kaɗan matsalar tsaro za ta kau. To zan iya cewa wani hikima ne a cikin maganar shugaban.
Ya kake kallon wannan furucin?
Ya kake kallon furucin shi?
To, a mutum irin shugaban ƙasa, ni da na wata alaƙa da ta shafi harkar tafiyarsa a siyasance, politically, da kuma mu'amala ta yau da kullum, ni gaskiya nakan kalli ko kuma nakan yi masa kyakkyawan zato da kuma yarda da duk furucin da na ji yayi da bakinsa. So amma matsalar gwamnati kuma irin ta Najeriya ko irin ta ƙasar nan da muke ciki, wato da yanayin yadda ka kai, me akan ce, ba a mugun sarki sai mugun bafade.
sarki mugun
Bafade.
Wato matsalar shugaban kasa Buhari ba wani abu ba ne, ni a nawa hangen da kuma hangen yawancin mutane irina, shine wato cabal zan ce ko cabinet zan kira sa, a cabinet ɗinsa, ni a Magoya bayansa da suke tare da shi, suke aiki da shi ko abokan aikinsa, ni na fi kalubalantar wa'annan mutanen ko matsalar su Ko kuma su ne dalilin da ya sa har yanzu aka kai gagacin da ya kamata.
Magoya baya.
To baka ganin shi shugaba ne, kuma shugaba ina ga cewa yana da ikon da zai aiwatar da abu, ba dole sai abin da kila su suka nuna cewa suna so ba ko kuma suna da muradi akai. Yana da ikon da zai aiwatar da abu kai tsaye ba tare da sai ya bi wato shawararsu ba ko kuma wani abin da suka kawo.
To damuwar shine dole a matsayin dan adam kuma ka yi wa dan adam uzuri, domin da yanayin yadda ka kai da kwazo da yanayin yadda ka kai da himma ko sa zil din cewa za ka kawo gyara. Wato dan adam, wani dan adam yakan iya shiga gabanka. Abinda nake nufi da shiga gaba shine akwai yana a matsayinsa na dan adam, dan adam ne kamar kowa. So akwai abin da ba za mu iya fahimtar ya yake ba idan ba a cikin wajen kake ba ko ba shiga wajen kake ba. Yanzu misali, maybe akan iya samu wani accident, wani abu ya faru. A matsayin shugaban kasa watakila na ki iya tsammanin cewa zai iya kunna TV ya kalla ko ya gani a jaridu ko wani abu. So yana ji akwai mutane da yawa da suke da tunanin cewa kamar akwai katangar da ake sa mai iri-iri, kama daga canza mai jaridu ko caccanza wasu abubuwa da zai iya
Wato dai kamar yanzu wannan jarida sai a je
sai ba za a bashi ba kenan ya gani, sai a bugo mai tasa kenan.
Tashi ta daban.
To amma ta ya hakan kake ganin zai iya faruwa? Wannan kan ai sai nake ga labari
A nauyi na shugaban kasa wanda yake a matsayi na shugaban kasa, wato wannan ba abun mamaki bane, domin ruwan da zaka sha kansa, kai baka da ikon da zaka ɗauki ruwa ka sha kai a karan kanka, dole sai an gabatar, sai an baka ruwa tukunna.
hakan sai wanda aka baka.
So dan an canza maka abin da zaka karanta ai bai zama abin mamaki ba, tunda har wannan ruwa ne wannan kai zaka ji kishin ka ce kana so, amma gashi kana kallon ba za ka iya ɗauka ka sha ba, dole sai wanda aka kawo maka aka ce ka sha.
To subhanallah,
To ina ga da wannan, Fatima, akwai labari da ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya, wanda wato aka ce bayan satar dukiyar al'umma, Buhari ya yafe wa Joshua Dariye da Jolly da wasu fursunoni 157, inda aka bayyana cewa wato laifin da suka yi an same su ne da almundahana da dukiyar al'umma. Sai kuma aka jiyo cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari da wasu 'yan majalisu sun ce an yafe musu, wanda wasu da yawa suka yi ta cece kucin cewa mutum zai aikata laifi ƙarami sai a tsare shi na wasu shekaru a gidan yari ko a mai hukunci yawa, amma su ga su na laifin ya fito, kowa ya san sun aikata, kuma sai aka ce wai an wanke su, an yafe. Sai aka ke yan Najeriya ke ganin cewa kamar ba a yi adalci ba wajen gudanar da wannan hukunci, duk da dai kotu tana da dama, alƙali na da daman ya ce ya wanke wani, a cikin kundin tsarin mulki ma akwai shi, amma sai ake ganin cewa ba adalci bane ba, wane ya aikata laifi kaza, kila girman sa ma ya fi na wane da ya aikata laifi kaza, sai kuma a ce shi an wanke wane, shi kuma wannan an tsare shi kan wani laifin da bai taka kara ya karya ba.
ana ganin kamar akwai son kai a cikin abin kenan. Ya kake kallon wannan shari'a?
To wannan wani al'amari ne da ya shafi shari'a, amma duk wani hukunci da kika ga aka yanke da ya shafi harkar majalisar wakilai ko dattijai, dole akwai dalili da ake backing din wannan hukuncin da shi. Abin da ya kamata 'yan Najeriya su yi, su kalli wani dalili ne ya sa aka wanke sa. Zo akwai ɓoyayyen dalili da akan ki bayyana sa. So amma dai dole dole akwai wani abu ta ƙarƙashin ƙasa a haka. Sannan a magana ki ta farko kin ce shugaban ƙasa da majalisa, akwai abin da mafi akasari akwai abin da ba mu fahimta, akwai abin da ba shugaban ƙasa bane yake yankewa kai tsaye, watakila bai ma sani ba, kawai ana yi ne da yawunsa.
Amma ta yaya kake ganin za a yi haka?
Haka a yi magana ba tare da ya sani ba.
Abin da yake faruwa yanzu, kamar misali, sai ya kasance an baki wani mukami, sai kika ɗauki mutum kika ce yau wance ita ce mai magana da yawuna akan kaza. So a wasu lokutan takan iya yin magana ba tare da ta yi contacting ɗinki ba. Domin it's like kamar kin bata amanar kanki ne ta wannan sashen ko ta wannan yanayin. So idan za ki magana, maybe watakila lokacin da abin ya faru ma biki tare da ni ko biki jihar da nake, kina wani wuri daban. So yan jaridu su nemi bayanai daga gurin ki na ki yi magana a madadin wance. So dole kikan yi magana irin taki, iya fahimtar ki da iya abin da kika iya sani ko kika iya nazarta.
Kuma da yawunta.
To ai kaga duk wanda ya saurari maganan zai ga kamar ita ce din ta samun maganar a baki na tunda an ce wanda zai magana da yawu, ko ya kika gani, kinga zai zama da kamar umarni ne, shi wanda ke magana da yawunka kamar umarninka ne yake bi, duk abin da kake so ne shi kuma sai ya
Kuma nake ga bai kamata ya maka karambani.
Yawa, bai kamata ya maka karambani wajen faɗin abin da kai baka ce ba.
Idan na fahimce shi, shi a sharhin nashi yana maganan cewa yana ko da ba shi ya faɗa ɗin ba, ana zuwa a faɗa a ce ɗin, tunda kamar wai in ka bada amanar aikin, zan iya cewa Fa'iza ta ce kaza, kuma ba lallai ta
faɗa a ce ta faɗa ba.
Gaskiya ne, suka akan yi hakan gaskiya da yawa. Kawai abu ɗaya ne, shi a matsayin shugaban ƙasa, duk lokacin da wani abu ya faru irin wannan da ya ja hankali, so kamata a ce yana da wata kafa ko yana da wata hanya da zai iya jin me aka faɗa. Daga lokacin da ka fahimci mutum baya yin abin da ka sasa ko kuma amana da ka bashi bai riƙe ta yadda ya kamata ba, so kai kana da damar ka wanke kanka don ka fitar da haƙƙin da yake kanka na matsayin shugaba na al'umma. So ni na ganin wannan, amma mafi akasarin maganganu da yake faruwa ko aka rubuta cewa Buhari ya yi kaza, mafi akasari a zahirance gaskiya ba shi yake magana kai
Kana da tabbacin haka?
Wanda sau da an gaya ma 'yan Najeriya wannan magana tana fusata ta ce a matsayin su ce a matsayin shi na shugaba, ta ya za a ce ba shi ke yin kaza ba, shi ke faɗin kaza ba, ta ya za a ce wasu na magana akan abin da shi
To kin ga abin da ba ta da tabbas a kai, sai mu ce ko shi ma bi sauran 'yan Najeriya ne masu ganin cewa hakan yana faruwa.
Babun sahu ne ba, wato akwai dan abin da zaka iya sani maybe ko zan iya Madogara ko yanayin mu'amala ta da nake yi yau da gobe, wanda ni na san hakan yana faruwa gaskiya.
Saboda yanayin aikin ka?
Mutane ba za su fahimci yadda abin yake ba. Duk abin da ba a cikinsa kake ba, ba a ba za ka taɓa fahimtar shi.
za ka
Ina ga Yayi da za mu je, ina ga masu kallon mu lokaci yayi da za mu je mu dan wato numfasa kaɗan.
To Fa'iza, lokacin mu yayi.
Idan mun da kuma za mu ba ku damar domin ku shigo cikin shirin, wato shirin sharhin jaridu, domin kuma ku yi naku sharhi ko ku tofa albarkacin bakin ku kan wato labarin da ya ja hankalinku. A yanzu kuwa a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu mun shigo wato rukunin ɗaukan kiran masu kallon mu, inda ga namban nan dai kan akwatin talabijin ɗin, kira domin kuwa wato bayyana ra'ayinku ko kuma yi sharhi akan labaran da suka ɗau ra'ayinku. Barkanmu da dawa, Fatima.
To barka ka dai. To masu kallon mu, barkamu da dai har yanzu dai muna cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku a yau safiyar Juma'a daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne dai wanda muka buɗe layukan waya wanda za ku shigo ku ba da taku.
Ga mai kira na farko akan layi.
Haka ne, to bari mu ji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Fatima da Faiza, barkan ku da safiya.
Barka ka dai a faɗaɗa.
Yau filin yau gaba ɗaya yau kallabi tsakanin rauni to ai da kun sani yau da bakuwan ma da mace ko ke.
Da gaskiya dai kam.
Ai da abin da ya kamata kenan, to amma duk da haka ƙwarai shirin yayi kyau kuma bako yayi ƙoƙari ƙwarai ko yayi kirki yadda ya kamata, Allah ya saka mai da alheri.
To amin amin.
Sai dai akwai inda bako ya sa raina ya ɓaci na dugun zuma.
To.
Inda Janar Buhari yake cewa kusan ya ci kusan cika alƙawarkan da ya yi ne ko?
Eh, a labari ne.
Labari ne ya ce wato.
Ya tambayar jaridu ya ce wa jaridu zai zama jaridu ba ana kai a daidai ba ne. To ni na ji Janar Buhari ya ce rediyo da safe kamar irin su BBC su America ba sa wuce. Allah yana tambayan bako shi ma gidan rediyo ana sa ne irin wani wuri ne ba wannan gidan rediyon ba ne sa
To.
Da bakin shi.
To wannan amsa ce.
Rediyo da safe zai wuce shi, to su ma gidajen rediyon da ina ga bai Allah ya an samu da bai su ma yana gidajen, saboda duk matsaloli wa'annan gidajen rediyon na ƙasashen waje ba sa boyewa kuma kullum sai sun faɗi. To su ma yana gidajen rediyon da yake su ma ana kai ne wani gidajen rediyon ne ba wa'annan ba. A gurguje ku kalli magana da kuka yi na gwamnoni yanzu suke tsayar 'ya'yansu, dama ba ta rayuwar da muke ciki kenan a Najeriya. Dama not through your ɗin da aka yi, dama 'ya'yansu aka yi ba wannan dokan. Shi dan talaka a banza muke, mu ba mu da wani gata sai na Allah. Su sun gama mulkan mu, sun gama jin daɗi, sun tara kuɗi, sun tara ma 'ya'yansu, kuma 'ya'yansu ma su gama su mulke mu. Shine dama tsarin da suka yi a rayuwarsu. Yawwa, saboda dan talaka sai dai Allah. In ma'aikata ne mai gwaɗi-gwaɗi a gwamnati, wallahi Fatima, 'ya'yansu ne tun kafin su gama karatu ana na an ije mu, sai yaro ma ya zaɓi inda yake sama ma'aikata da ke son ya je. In kin ga ɗan talaka irin su kadar illar rabenu ko ko irin su NPC ko su wata ma'aikata mai gwaɗi, wallahi sai Ko wani ɗan siyasa kila Allah ya taimake kai ka wurin, amma duk wa'annan wuraren masu mai wallahi Fatima 'ya'yansu ne.
Sai dai in siya yayi kenan.
Mu ɗan talaka sai dai Allah. Saboda haka shi yasa in talaka zai gane ya gane, sun gama rayuwa, sun gama jin daɗi, sun gama mulkan mu, mun gama bayi iyayen mu, su ma yanzu za mu zama bayi ƴaƴansu. Shine gaskiyar magana. Duk wani gwamna ko wani babba da ya ɗauko ɗan shi ya tsayar, yanzu ga kamar Sokoto ne, yanzu dan ba fara yana da shi ma ya ce takarar fom da gwamna. Ga ina Aminu Bello Wali, ga ɗan shi nan Sadiq Wali a Kano, sun gama ambasada ya gama, ga ina shi ma ɗan zai takarar yanzu gwamna. Duk haka za ki ga gani abin da suke buri kenan, wallahi kuma burin su kenan. Da wallahi ba su da wani burin da ya wuce haka. Saboda haka idan talaka zai waye ya gane ya gane ya tsaya ya abin da ya kamata. Ƙuri'a dai shi gidan gwamnati ba ana shiga ne a guje ba, ƙuri'a yake kai mutum. Duk wanda ya tsaya da ɗan shi ko wani abu mu kare shi. Kuma ita wannan jam'iyyar, na ji Bola Tinubu a cikin sharhin jaridu a gurguje, na ji Bola Tinubu akwai da ke karanto ya ce in aka zaɓe shi ya ci zai mai da Najeriya kamar Amerika ne ko?
Haka ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
Yawwa, to dama irin wannan propagandan shi aminin shi da ya tsaya mashi Janar Buhari suka yi mana su wannan ƙarairayi suka yi mana muka zaɓe su, ba su kulla mana komi ba. Saboda haka yanzu Bola Tinubu abin da zai zo ya gaya ma 'yan Najeriya ya ce wani in Amerika in an zaɓe shi 'yan Najeriya ta kuma Amerika, mun wuce wannan wuri 'yan Najeriya mun waye. Saboda haka APC jam'iyya ne na mayaudara kuma ta zo ƙarshe. In Allah da sai mun kada su da yardan Allah, Allah zai kawo shugabanni wanda suka fi su adalci in Allah ya yarda. Da fatan za ku tashi lafiya. Ina ba ko fata alkhairi. Awwal Abasa fara da daga birnin Zaria. Da Allah kuma an samu tambaya na rediyo tun da
To insha Allah zai amsa.
Muna jin zai amsa.
To madalla, to madalla, muna godiya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa alaikum assalam. Wa ke akan layi?
Kuna magana da Jemaku Musa Jibo daga Bosso Mina El Wazir.
To madalla Jemagu, me gudunmawarka a cikin shirin?
Abin da ke son faɗi.
Shi ne zan sharhi guda uku. Na farko a gurguje kan maganan Tinubu da Osinbajo.
Haka.
Ko ba gaskiya ba, ai ina ganin cewa Tinubu ya kamata ya samu ya zama abun alfahari gare shi. Da ya ɗauko wani ya ɗora, Allah yau ya zama shi wani abu gari a Najeriya. To amma ni inda ne mai Tinubu, wallahi za a ajiye rawani na ajiye ƙasa in ban ma Osinbajo. Saboda lokacin shi yanzu nan shi ne ake yi, ba irin Tinubu yanzu nan. Domin kin ga yadda ya tsaya ya yi maganar shi a TV a tsanake da hankali ba wani gargada. Ai ina ganin cewa wannan ya gaji ni ba ni APC, ni ɗan siyasa ne, ɗan adawa na ƙarshe, ko ba gaskiya ba. Amma ina ganin cewa Tinubu ya kamata ya huta ko kuma ya koma wani jam'iyya ko kuma su raba kansu su koma jam'iyya, shine siyasa, ko ba gaskiya ba. A na biyu kuma zan yi magana ne akan cewa masarauta yadda sarautar gargajiyar nan, wallahi Malama Fatima, ya kamata a tuna baya a kuma da a ba masarauta ƙarfi a matsayinsu na jagorancin talakawa a kusa da su, domin idan ba a samu haka da ka samu matsaloli akan wannan tsaro wanda ba a san da kare ba, sai dai da addu'a daga Ubangiji.
mahimmanci To Allah ɗauke.
Ko ba gaskiya ba. Na ƙarshe kuma zan faɗi shine maganan cewa to na riga na mutu bai zan bi haka nan da yawa ga Fatima Malam Faiza da kuma hula tsakanin kallabi da anjima.
To madalla, muna godiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To wake akan layi?
Da Amin da Kano.
To Malam Aminu Kano, barka da shigowa cikin shirin.
Gaskiya na ji daɗin wannan shiri yau, kun gayyato babban bako wanda zai zo ya mana fashin baki na gaske.
To madalla.
Wanda na ji daɗin wannan fashin baki da wannan bawan Allah ya yi. Daman muna so kuna gayyato mana wanda zai zo yana faɗa wa al'umma wane da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Haka.
Yadda bawan Allah ne ya faɗa haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake. Matsalar ƙasar nan ba iya wai gwamnati ba ce ko kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har da mu talakawa al'umma. In kika tafi maganar tsaro, wallahi akwai matsalar talaka a ciki. Talaka fa shi yake kai musu rahoto, duk wani bayanai na sirri talaka shi yake shiga dajin nan ya ba su rahoto. Abinci, man fetur, maganin asibiti na rashin lafiya, talaka shi yake ɗauka yake kai musu. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi zai shiga da bindiga ya shiga daji ya je yaƙi da mutanen nan ba, a mutane shi ma zai tura wakilansa ne. Menene amfanin waɗannan sojoji da 'yan sanda da waye da waye da waye da suke? A shi wakilai ne, kin ga ba shi bane, akwai abubuwan da ba shi zai ba, shi ma umarni zai je zai sa a yi. To dai duk irin wannan abubuwa da ake yi, kowa ana masa adalci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba taɓa yin shugaban ƙasa adali mai kirki mai daraja wanda duniya ta yi da shi a Najeriya tun daga rasuwar ta ba balin Sardauna kamar Muhammadu Buhari ba. Tsakani da Allah, kawai an samu ɗan kuskure ne daman kuma Sardauna ya faɗi mulkin Najeriya ba ka iyawa, ba a yabawa, kuma sannan ba ka gamawa. Don haka to duk wannan abubuwan shi ma wanda zai hawa na bayan shekara 2 sai an fara zagin sa. Kowane ɗan Najeriya ba a iya masa ko me yayi, wallahi tallahi sai an zo an zage sa. Don haka ni ina nan da ku cewa Allah ya kai mu zaɓe 2023 na ba wanda za shekara 2 shi ma sai an zo an zage
Sai an ce ga aibinsa.
Duk wannan abubuwa da bare ke dan Allah yake yin sa, kuma Allah mu mun sani, mu magoya bayan sa mun sani, za mu je zai sauka lafiya. Yan Najeriya su kwantar da hankalinsu. Ya kun sauka nan da shekara 2, a shekara 1 Buhari zai sauka, zai dawo gida lafiya kalau in Allah ya yarda. Su zaɓi duk wanda suke so su zaɓa, amma PDP ce, amma ta Kwankwason ce, amma APC ce, ga sanan mu dai mu gama lafiya da mu tafiya mu.
To madalla, muna godiya Malam Aminu Kano.
Muna godiya da wannan ra'ayi na.
To muna godiya. Salamu alaikum.
Assalamu.
Wa ke akan layi?
Ina magana da Umar Magaji Oros Nasarawa.
To barka da shigowa cikin shirin, me gudunmawarka a cikin shirin?
To.
Alhamdulillah, kamar yadda ina bako barka da zuwa wannan albarka.
Ya ɗan rage sautin.
Ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka domin mu ji ka da kyau, domin ya maganan yana ƙara dawowa cikin shirin.
Okay.
Salamu alaikum. Wa ke magana? To ko shi ma ya katse ne dai, gashi nan muna ta samun matsala. Wato suna ƙure sautin talabijin ɗinsu, wanda kuma
wato wanda kuma hakan ba zai ba da damar ma mu saurare su ba, su ma su saurare mu.
To wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Ce kuna magana da Biliyaminu ne daga nan Adamawa.
To Malam Bilyaminu, barka da shigowa cikin shirin. Me gudunmawarka?
Malama Fatima ko.
To ina ganin shi ma dai za a iya cewa
ya
ya katse. To kafin wasu kirayen su ci gaba da shigowa, akwai tambaya da shi a faɗaɗa wanda yake
yayi ya ta maimaita don a amsa wasu tambayar
don a amsa masa tambayar. Sannan kuma akwai kira wanda shi ma Aminu ya yi daga Kano, wanda yake cewa akwai matsalolin talakawa, mu ma muna ba da gudunmawa wurin kawo matsala a harkar tsaro. Amma dai ka fara da tambayar ta shi a faɗaɗa mu gani.
Kwarai. To wato magana da yake ko amsar da ya nemi da an bashi ko in ga in fahimtar da shi na cewa shugaban kasa faɗa cewa yakan kunna rediyo duk safe, labaran
su BBC
ba sa wuce sa. Wato in har ya kasance shi da kansa yana iya ɗaukar rediyon ya ji, ai ba zai dole zai ji abin da ake ciki. To amma a matsayin shugaban ƙasa, ka kaddara a kanka, kaddara ba shugaban ƙasa ba, yanzu ko ciyaman kake na local government, wallahi yanayi na commitment ko yanayi na yau da gobe yakan hana ka yin irin wannan abubuwan. Kakan rasa samun lokacin da zaka tsaya kana sauraron rediyo.
To amma kamar yana maganan ya ce ai shi kan shi shugaban ya faɗa.
Ya faɗa shi da bakin shi ya faɗa.
Labaran wa'annan guraren, to shin su ma labaran canza masa ake yi kamar yadda ake canza masa a jaridu?
Wato a wasu lokutan lokaci ne yake sa ka yi wata magana ko kuma ka kare kanka akan wani abu. Maybe watakila lokacin da shugaban kasa ya yi wannan maganar, ko a lokacin maybe watakila a lokacin yakan yi, amma dai ni na san a matsayin shugaban kasa akwai lokutan da baka da lokacin kai a karan kanka ma baka da lokacin kanka da har za ka samu yanayi na damar da za ka iya sauraron rediyo ko sauraron ko kallon labarai da yake a TV. Sannan a matsayin zo kada in ƙara saka wani sharhin, a ɗan Najeriya babu abin da ba zai iya yi ba. Rediyo ai is normal abu na a canza antenna rediyo daga yanayin da kake iya kama
Shi din ma dai kana ganin hakan
ana kana ganin za a iya canzawa.
Ko in jaddada hakan ba, amma dai ni na san a ɗan Najeriya ba ƙaramin aiki ba ne yayi wannan.
Ayi wannan.
Domin akan a baya, in ba mu manta ba, baya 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 haka, before kamar 2010 9 haka, da yakan zama kamar ruwan dare, duk unguwa za ki ga mafi akasari sukan sami yanayin da suke hada station nasu. Yara haka matasa za ki ga akan hada irin wannan station din da ake wanda aka yi ta kalubalantar lamarin har aka ringa sa jami'an tsaro suna kama mutane a wancan lokacin.
masu fikira da basira
So dan a canza yanzu BBC, let's say labaran BBC suna da frequency nasu da suke da ake iya kama su. So idan nakan iya koma in a nan ɗakin zaki ji, nakan iya koma can ɗakin hau kan frequency ɗin wannan tashar ko wannan labaran misali. Amma ba ina jaddada hakan ba ne na cewa abin da ake Na ni dai na sani a ɗan Najeriya babu abin da ba zai iya yi makamancin irin wannan ba.
Lallai haka ake yi ba.
Haka ne. To mu duba shi maganar da yake yi daga Kano, wato Aminu Kano kenan, wanda yake cewa Lallai kaman kinga zai magana akan da shi maganar da gwamnan jihar Zamfara ya wanda yake cewa yana ganin kaman masu attajiran
ke ɗaukan nauyin ta'addanci.
To wanda yana ganin kaman ma shi a talakawan ne ma mu da kanmu.
Kamar yadda ya ce talakawan su ne za su shiga su kai musu da sauransu da bayanai da sauransu.
bayanai
Eh, ni in na fahimce shi daidai, wato magana tana kan layi, mun riga mun yi ta ma a baya. Wato shi yakar kai wanzar da zaman lafiya a gari ko yakar cin hanci da rashawa ko tabbatar da gaskiya da rikon amana a zukatan al'umma wani abu ne da ya shafi kowa da kowa. Dole sai na yarda, kin yarda, ya yarda cewa mu za mu gyara ƙasar nan. So idan har duk ɗan Najeriya zai yarda da cewa yana ɗaya daga cikin wanda zai ba da wata gudunmawa wajen gyaruwar ƙasar domin 'yan bayansa ko iyalinsa ko wasu, dole in ba mu ƙudurci irin wannan abin a ranmu ba, ko in babu irin wannan ƙudurin a zuciyoyin su talaka ko mu talaka da muke mabiya ne ga shugabannin, so ba za mu iya canza ba, za a iya cin nasara ba. Dalili in har zai kasance kowa da kowa ya yarda da irin wannan ƙudurin, ko kuma a samu wani hikima ko wani yanayi na samar da wasu ƙungiyoyi da za su ringa shiga cikin community suna fahimtar da mutane ko faɗakar da mutane mahimmancin zaman lafiya da hanyoyin da ake iya bi a samu zaman lafiya da mahimmanci ko kuma asasa gaskiya da riƙon amana a zukatan 'yan Najeriya, wato za a samu akalla za a iya cin nasarar kaso 35 cikin 100 na yunkurin da gwamnati ke da shi wajen ganin an wanzar da zaman lafiya a community. Misali, ko madogara ta ko hujjata shine akwai wani ƙungiya da na taba samun kaina a ciki, wata ana kiranta Community for Peace and Corrupt Free Society Nigeria. Kungiya ce, CPCFS shine abbreviation din ƙungiyar. Wasu ƙungiyar ta yi aiki ƙwarai da gaske kuma ta yi hikima ƙwarai da gaske wajen ganin jagoranta wani mutum ne dan Taraba, ana kiran shi Injiniya Ahmed Zakari Gureje, tare da wani Prince Dauda Yahaya MD dan Nasarawa, sai wani Alhaji Usaini mai magani daga Gombe. Wani mutanen sun yi tunani ƙwarai da gaske wajen ganin haɗa wannan ƙungiyar, wanda an shiga lungu da sako tun lokacin ana Boko Haram, akalla tun kusan 2011 to 12.
A gurguje, lokaci na duban
Lokaci ya riga ma ya kawo jiki.
Kwarai. Abin da nake so in faɗa shine kamar ƙungiyar, na tuna abubuwan da nasarorin da ƙungiyar ta samu ta wannan sigar. Ba ta da wani abu da ta sa a gaba da ya wuce fahimtar da mutane 'yan Najeriya mahimmancin gaskiya da riƙon amana tare da yaƙi da cin hanci da rashawa ga al'umma, ga community. An samu nasarori iri-iri ta wannan tafiyar ko wannan ƙungiyar.
Muna godiya.
Madalla, muna godiya da wannan sharhi, kuma nan gaba dai muna fatan mun buƙata
za ka amsa gurin gayyata. Muna godiya. Ba shakka kai ke masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun je da tattauna tamu ta kasance a cikin sharhin jaridu, tun ma daga karanto labaran har zuwa sharhin da bakon mu ya mana. Da haka muka kawo ƙarshen shirin sharhin jaridu na wannan satin, sai ku tare mu sati mai zuwa idan ya Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan da an kayatu da yanda shirin ya kasance a yau safiyar ta Juma'a, kuma duka-duka a nan za mu gargare shirin. Fatima Abdullahi Nuhu muke cewa a sha ruwa lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na